Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin tsiya. Kashi na 52 na marubuciya Fadila Wan. Sadiq ne ya shigo dining ɗin ya tarar da Hanifa tana ta kuka yayin da amma Amna take ta lallashinta. Hakan ya so ya sa shi dariya. Me yake damun Hanifa? Ta yaya za ta dinga kuka a kan wannan abin a gaban yaranta? Ya salam, ya faɗa yayin da ya ƙaraso ciki. Amna wacce ta gan shi ne ta ruga da gudu tana faɗin, "Daddy, Mommy tana kuka." Yana murmushi ya ɗauki yarinyar sannan ya ce, "Ku je ki yi wasa, Amna." Hanifa wacce ta jiyo muryar Sadiq ce ta ɗago kanta, gaba ɗaya fuskarta ta yi ja saboda kuka. Gani ne Sadiq ya girgiza kai cike da mamaki, ita kanta Aira ba ta yi kuka ba kamar haka. Da sauri ta miƙe tsaye ta nufi wajen shi yayin da ta rungume shi ta ƙara fashewa da kuka. Amna wacce take maƙale a hannun Sadiq ce take ta shafa kan Hanifa tana faɗin, "Ki daina kuka, Mommy." Sadiq ma kasa magana ya yi gaba ɗaya, abin da ya kasa a duk shekarun nan shine ya yi controlling ɗin hawayenta. Abin mamaki shine tana kuka akan komai, abin da ya kasance ta yi da wanda ma bai kamata ba. "Baby, duk laifina ne da Aira ta zama haka," Hanifa ta faɗa tana kuka. "Ta yaya hakan ya zama laifinki, my angel? Ka manta halina ne kafin ka shigo rayuwata? Ka manta halina na wulaƙanta mutane da rashin ganin girman manya da nake yi a lokacin? Aira tana yin irin kamar halin ne, ta gada ne daga munanan halina na baya." Ta ƙara fashewa da kuka yayin da ta ce, "Na shiga uku ni Hanifa, yanzu ya zan yi?" "Ki kwantar da hankalinki, my angel," ya faɗa tare da cire ta daga rungumar da ya mata. Sannan ya ja ta zuwa kujera da take kusa ya zaunar da ita yayin da ya zaunar da Amna a kusa da kujerar. Janyo wata kujera ya dab da ta Hanifa ya zauna, sannan ya sa hannu ya share mata hawayen fuskarta, ya kamo hannuwanta guda biyu ya riƙe ya ce, "Ki daina zargin kanki akan haka, ba laifinki ba ne. Bayan haka ma Aira har yanzu yarinya ce, shekararta 6 da wasu 'yan watanni. Kin ga ba mu yi latti wajen koyar da ita abin da yake daidai da wanda ba daidai ba, tana stage ɗin nan ne. To ta yaya zan yi haka? Kana gani fa tun lokacin da na haife su nake iyakar ƙoƙarina wajen koyar da su tarbiyya. Amma ita kuma." Katse ta ya ce, "Kar ki damu, ina da zan yi magana da ita, na tabbata ba za ta ƙara ba. Yanzu dai ki ɗan nutsu," ya faɗa yana murmushi. "Da gaske ka yi alƙawari?" Girgiza mata kai ya yi alamar e yayin da yake murmushi. "Na gode sosai, my baby." Hararar ta ya ce, "Amma dai kin san ya kamata ki rage kuka ko? Ta yaya za ki dinga kuka a gaban yaranki? Kin kusa dosar shekaru 30 amma har yanzu kina kuka kamar yarinya. Kin san kuwa Aira ba ta yi ko rabin kukan da kika yi ba?" Turo baki ta cikin shagwaɓa ta ce, To ai ba laifina ba ne." Yana murmushi ya ce, "To laifin waye?" "Kai da yaran nan ne," ta faɗa kai tsaye. Zaro idanuwa ya ce, "Ni? Ta yaya kuma? Ni da nake gudun duk wani abu da zai saki kuka, my angel." Shiru ya ɗan yi sannan ya fashe da dariya ya ce, "Oh, na tuna cewar kina kuka akan abubuwa masu kyau ne da suka faru da ke." Cikin tsokana ya ce, "Gaskiya ya kamata ki daina, ko mu sa miki suna crying baby za mu sa miki." Ta ce, "Me?" ta faɗa tare da ɗan naushinsa a ƙirji. "Wayyo," ya faɗa tare da dafe wajen sannan hannun shi biyu irin kamar ya ji zafi ɗin nan. Ji suka yi Amna ta fashe da dariya. Hanifa ce ta janyo ta ta ɗora ta akan cinyarta yayin da Sadiq ya ja kumatunta ya ce, "Amma muguwa ce ke. Amna, muguwa ce ke. Dariya kike yi min saboda mominki ta naushe ni ko?" Hanifa wacce take dariya tana shafa fuskar yarinyar ta ce, "Ba gwara ta maka ba tunda kana kiran mominta mai kuka." To ku yi haƙuri, ya faɗa tare da miƙewa tsaye gyara kujerar shi ya ce, Me muke da shi a breakfast? Hanifa wacce ta mayar da Amna ta zaunar da ita kan kujera ta ce, "Abin da kake so, my baby." Gani na yi ya fara buɗewa yana faɗin, "Wow, Allah ina son kalolin abincinki. Kin fi kowa iya girki fa a duniya." Tana murmushi ta ce, "Na gode sosai, my baby." Sannan ta juya ta kalli ƙofar dining ɗin ta ce, "Baby, me yasa Aira ba ta nan? Kana tunanin har yanzu fushi take da ni? In je lallashe ta?" Sadiq wanda ya girgiza kai cike da mamaki ya ce, "Da gaske? Kar ki damu, yanzu za ta shigo, na ba ta assignment ne." "Wani assignment ɗin?" Kafin ya yi magana Aira ta shigo dining ɗin riƙe da hannuwan Ramatu da Zakiya ta ce, "Daddy, kaga Anty Ramatu ta yafe min, sannan yanzu mun zama ƙawaye." "Hakan ya yi kyau, my Aira, ko da yaushe ki dinga mutunta su, kin ji?" Sadiq ya faɗa yayin da ta ce, "Zan yi, Daddy." Hanifa wacce ta cika da mamakin abin da ta ji Aira ta faɗi ce ta jiyo ta kalli Sadiq wanda shi ma yake kallonta yana murmushi. Ta yaya ba za ta gode wa Allah ba akan wannan ni'ima ta miji da ya mata, kuma wanda yake tabbatar da ya ba su duk wata kulawar da ta dage gaskiya ya yi. Ramatu da Zakiya waɗanda suke ta murmushi ne suka yi saurin dukawa har ƙasa suka gaida Sadiq cikin fara'a ya amsa yayin da suka miƙe za su koma. Aira ta ce, "Bye Anty Zakiya, bye Anty Ramatu." Suna murmushi suka ce bye sannan suka fita da murmushi a fuskarsu. Aira ta ƙaraso da gudu ta nufi wajen Hanifa ta rungume ta tare da faɗin, "Mommy, me ya faru da idanuwanki? Me yasa na ga sun yi ja?" Sadiq wanda yake serving breakfast yana kallon su yana murmushi yayin da Hanifa ta rasa me za ta ci. Kuka ta yi suka jiyo Amna ta faɗa cikin maganar ta wadda ba ta fitowa sosai. Sadiq ne fashewa ya da dariya yayin da Hanifa ta danna mishi harara. "Sorry," ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya yayin da ta girgiza kai. "Na san kin yi kuka ne saboda ni, Mommy, ki haƙuri." Ta rungume Hanifa sannan ta ci gaba da faɗin, "Na yi miki alƙawarin ba zan sake yi wa kowa rashin kunya ba." Hanifa wacce ta yi murmushi ce ta rungume ta sosai ta ce, "Na yi farin ciki da na ji haka. I love you." Ta ce, "I love you too, Mommy." To ya isa da wannan I love you ɗin naku, gaba ɗaya kowa ya san muna son juna, sai mu ci abinci ko? "Yes Daddy," suka faɗa suna dariya yayin da suka yi settling a kan kujeru. Gani suka yi Aira ta janyo tablet ɗin yayin da Sadiq ya sauri ya karɓa ya ce, "Ba yanzu ba Aira, yanzu lokacin breakfast ne ba karatu ba." Hanifa wacce take murmushi ta ce, "Wannan yarinyar dai tana da abin mamaki." Sadiq shi ma yana murmushi ya ce, "Ai daga ke har itan duka nawa ne." Eh, haka ne dai. Allah ya sa ta rage ma Amna Allah ya sa dai ta rage wa Amna karatun da 'yan baya, ta faɗa tare da shafa fuskar Amna wacce take zaune a gefenta. Sadiq wanda yake dariya ya ce, "To amin." A haka dai suka fara cin breakfast ɗinsu wanda as usual Sadiq da Aira suna ci suna yabawa yayin da Hanifa take cike da farin ciki. Burinta a kullum bai wuce ta faranta musu rai ba, kuma ko da yaushe suna son hakan. Shekaru 7 fa kenan amma abubuwa da yawa sun faru. A lokacin da family suka ji labarin cikin Hanifa sun yi farin ciki. Hanifa dai kamar cikinta na farko, wannan ɗin ma dai bata wahala ba. Gaba ɗaya ma manta take tana ɗauke da ciki. Sadiq kuwa wani mugun kulawa yake bata, tare suka yi rainon ciki. Lokacin bikin Hanan kuwa gaba ɗaya suka hau jirgi zuwa ƙasar Egypt aka sha biki wanda aka ɗauko tsawon sati ana yi, an kashe kuɗaɗe sosai a wannan bikin. Hanifa ta fi kowa farin ciki da ta ga wannan ranar. Daga ƙarshe dai Hanan da Sadiq gaba ɗaya sun rabu duk da dama ta shiga tsakaninsu a siyasance. Bayan an gama shagalin bikin kuwa Hussein ya ɗauki amaryar shi suka wuce Dubai.
Bayan bikin a nan da wata 5 ne aka yi bikin Asma'u da Faisal, su ma gaba ɗaya biki aka yi na kece raini, ɗaya daga cikin bukukuwan da aka taɓa yi a ƙasar Najeriya. Manyan ƙasa na gida da na waje sun halarci bikin. Kar ku manta Dad ɗin Faisal fa ɗan siyasa ne. A wannan biki dai da kuɗi suna magana da sun ce a yi haƙuri a ƙyale su haka nan, don kuwa an kashe su babu ji babu gani. Bayan an gama bikin ne amarya ta tare a gidan angonta na Asokoro, da yake ana hutun semester ne lokacin da aka yi bikin. Faisal dai ɗauke matar shi yayi suka wuce honeymoon a ƙasashen duniya. Kamar yadda kuka gani, cikin shekaru 7 ɗin Hanifa ta haifi yara biyu, Nana Aisha wacce ta ci sunan mahaifiyarta amma ana kiranta da Aira, sai kuma Halimatu Sadiya wacce ta ci sunan mahaifiyar Sadiq amma ana kiranta da Amna. Nabiya da Yazid ma yaran su biyu duka maza, Fahad da Salim, yanzu haka tana ɗauke da ciki na wata 5. Hussein da Hanan ma 'yan biyu suka samu, mace da namiji, Sara da kuma Saif, wanda a yanzu haka shekarunsu 5. Tunda ta haife su ba ta ƙara samun ciki ba, ita kuwa Asma'u sai da suka yi shekara 4 da yin aure sannan ta samu ciki. Soyayya suka mora har ta gama masters ɗinta, wanda daga nan kuma Faisal ya ce ta yi ƙarama da ta fara haihuwa, don haka sai ta ƙara girma. Kamar wasa kuwa suka dinga kiyaye dokoki gaba ɗaya sai da suka tabbatar ba ta samu ciki ba a shekara 4n aurensu. Yanzu haka ta haifi yaronta ɗaya wanda ya ci suna Abubakar Sadiq, sunan mahaifinta da kuma yayanta, amma ana kiran shi da Khalifa. A ɓangaren Hafiz kuma shekaru 2 kenan da ya aure. Ya auri wata 'yar aminiyar Mami wacce asalinsu Fulanin Adamawa ne, amma aiki ya kawo iyayenta garin Kano. Auren shi da Ramlat gaba ɗaya shirya shi aka yi. Hafiz da kanshi ya sa Mami ta nema mishi mata saboda ko da yaushe yana busy a wajen aiki, ba shi da lokacin nemo wa kanshi. Ko da ta zaɓar mishi kuma ita ta yi komai, domin kuwa yarinyar da ya zaɓa Bafulatana ce kyakkyawa kuma ga ta da ƙwaƙwalwa, tana da hali mai kyau, sannan ga addini, nan da nan komai ya dace. A yanzu haka tana nan ɗauke da ciki wata 4. Hafiz dai cikin shekarun nan ya yi ƙoƙari sosai a Bugaje Industries, gaba ɗaya ya zama ma'aikaci na gaske a kamfanin. Shi ne ya karɓi Bugaje ma a high level. Sannan Papa yana godiya da koda yaushe. Bugaje Industries ya zama ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa guda uku da ake producing a Afirka. Fafa ya sani cewar Hafiz baya da gadon shi tunda ba ɗan shi ba ne, duk da ya sani cewar Hafiz ya gaji dukiyar mahaifin shi wanda ya rasu, amma kuma har yanzu ya rubuta wasiyar cewa yana da wani kaso na dukiyar shi ya bar mishi idan ya mutu, kuma hakan ya zama cewa kamar wata kyauta ce ya mai. Hafiz gaba ɗaya bai san da haka ba, daga shi sai Hanifa sai kuma lauya ɗin shi suka sani. Hanifa gaba ɗaya ta yarda da haka. Hafiz ba komai ba ne sai ɗa na gari a wajen Fafa kuma ɗan uwa na gari a wajenta, ya cancanci fiye da haka. Idan ba ku manta ba, Dad ɗin Faisal ya kasance ɗan siyasa wanda har ya gwamnan jihar Kebbi tsawon shekaru 8. Kar ku manta bayan nan ne ya koma Abuja inda ya ci gaba da siyasar shi, wanda ya riƙe muƙamai kala-kala a cikin gwamnati. A yanzu haka sabon zaɓen da aka yi a ƙasar shekara ɗaya da ta wuce ne ya samu matsayin mataimakin shugaban ƙasarmu. A dalilin wannan ne su Sadiq suke kiran Faisal da yaro na biyu a Najeriya, shine sunan da suka gaya mai yake cewa su daina. Bayan wannan shekarun Hanifa ta ci nasara wajen janye Hanan gaba ɗaya daga wajen Sadiq. Gaba ɗaya Ba kamar yadda suke a da ba. A yanzu haka sai Hanan da Sadiq su daɗe ba su yi magana da juna ba. Ba kamar da ba da ko da yaushe suna kan yawa. Yawanci ma da Hanifa suke gaisawa idan ta kira ta a waya ko kuma idan ta bugo shi kuma yana kusa. Kamar yadda Sadiq ya ma Hanifa alkawari, gaba ɗaya business tafiye-tafiye na kasuwanci tare suke zuwa. Haka idan yana free suna ziyartar ƙasashen duniya kala-kala. Sun ziyarci ƙasashe da yawan gaske domin suna son yawon buɗe ido. Idan su Hanifa sun je Dubai, a gidan Hanan suke sauka gaba ɗaya su zauna. Suna zuwa yawo sannan kuma su yi shopping kala-kala. Haka idan Hussein yana free suna zuwa Najeriya su ziyarce su. A taƙaice dai masu sauraro, Hanan da Hanifa sun zama wasu ƙawaye da suka shaƙu wanda duk da ba su tare a ƙasa ɗaya amma ko da yaushe suna tare. A yanzu haka akwai wani biki na Expo 2020 da za a yi a ƙasar Dubai wanda Hanan ta dage musu akan su zo tunda ana hutun makaranta gaba ɗaya. Wannan shagali yana da burgewa gaba ɗaya. To za su je can su yi sati ɗaya kuma dai sun yarda da haka. Ya kamata kwana 3 da suka wuce ma suna can, amma kuma Yazid da Nabiya suna da emergency da za su yi a asibiti. Sannan Sadiq yana da wani meeting da wasu abokan kasuwanci. Shine Faisal suka riga su tafiya saboda Asma'u tana da abubuwan da take so ta yi a Dubai ɗin kafin ranar shagali. Wannan kenan. Da daddare wajajen ƙarfe 10:30 tana zaune a gaban vanity mirror na ɗakin shi yayin da yake tsaye a bayanta yana yi mata massage a kai. Daga yadda take lumshe idanuwa za a gane lallai tana jin daɗin haka. Sadiq ma yana jin daɗin wannan tausa da yake mata haka saboda yana samun damar yin wasa da gashin kanta. Ɗan lokacin da ya wuce suka dawo daga ɗakin yara inda suka sa su bacci yayin da suka yi wanka. Yanzu haka sun yi shirin bacci ne ta dage mishi akan dole sai ya mata tausa a kanta. Gani na ya yunƙura ya ƙura mata idanuwa ta mirror yayin da yake ta murmushi. Hanifa wacce ta ɗan buɗe idanuwanta da suke a lumshe ne ta ga yana ya sa mata idanuwa babu ko ƙiftawa. Ba kallon nata kawai yake yi ba, hankalin shi gaba ɗaya ya yi nisa saboda akwai abin da yake tunani. Menene kenan? Ya tambayi kansa. Baby ta kira ta ƙwala mai kira bai ba ta amsa ba. Baby ta faɗa tare da taɓa hannun shi wanda yake kan gashinta. Da sauri ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Sorry my angel, ya aka yi?" Kai zan tambaya ya aka yi. Na ga gaba ɗaya ka nutse a kogin tunani sannan kana ta kallo na da murmushi a fuskarka. Me ya faru? I love you ya faɗa. Murmushi ta yi ta ce, na san haka amma dai ai gaba ɗaya tunanin da kake za ka gaya min. Gani na ya dawo ta gabanta ya yi resting jikin shi akan vanity table yana fuskantar ta ya ce, wallahi kawai ina mamaki ne inda ban same ki ba. Ina nufin inda Papa bai bani ke ba, wato wa ma zan aura? Hanifa wacce ta fashe da dariya ce ta ja gemun shi cike da tsokana ta ce, Hanan mana, ba ita ka so ka aura ba? Girgiza kai yana murmushi ya ce, wannan case ɗina da Hanan da bambanci. Wata ce da na yi tunanin zama tare ba zai yi mana wahala ba, amma kuma ba ma son junanmu. Waye ya gaya ma haka? Kai dai ba ka sani, kai dai ba ka son ta, amma ita ta faɗa. Ta faɗa tana hararar shi. Ta ya kika san haka? Shi ita ta gaya min, ta ba shi amsa. To amma ni ba ta taɓa gaya min ba ai. Kuma sannan me yasa ta ƙi yadda ta aure ni? Kin san gaba ɗaya danginmu sun ɗauka soyayya muke. Bayan haka ne kaina na yi tunanin haka, amma kuma na ci gaba da nuna ba haka ba ne.
Hanifa tana murmushi ta ce, "Shikenan, ta ce min saboda kai ɗin ba son ta kake ba, sannan kuma ita tana daraja soyayya fiye da komai, tana son ta auri wanda yake son ta take son shi." Ya ce, "Da gaske?" Ya faɗa yana murmushi. Ta ce, "Eh. Amma na yarda da ita fa, aure idan babu soyayya gaskiya ba zai yi daɗi ba. Ka manta lokacin da muka yi aure yadda muka rayu?" Alama ya mata da ta shiru tare da sa hannunta ta toshe mishi baki, sannan ta ci gaba da faɗin, "Please ka daina tuno min da wannan lokacin." Miƙewa ta yi tsaye ta rungume shi gam ta ce, "Ba na so a dinga tuna min, Allah Ubangiji ya bar min kai. Ni ma na gode ma Allah da bata amince ba, ga shi nan muna kwasar soyayya mai daɗi har kin haifo min 'yan mata guda biyu masu kama da ke." Hararar shi ta yi ta ce, "Kuma ga shi ka kasa sana uku ba." Kashe mata ido ɗaya ya ce, "Har kin shirya ne? Ina tunanin lokacin Amna da na tambaye ki a labour room cewa kika yi ba za ki ƙara ba." Turo baki ta ce, "Lokacin da na ɗan sha wahala ne shi yasa, amma yanzu a shirye nake, ina so na haifi namiji mai kama da kai sak." Ta ƙarasa faɗi tana shafa fuskar shi. Ya ce, "A'a, ina son wata gimbiya nake so ki daɗa haifo mana." Ta ce, "Me?" "Gaskiya a'a, ina son namiji, sai mu sa mai suna sunan dadinka, Allah ya ji ƙanshi." Ya kamata mu yi haka? Ina tunanin tunda Asmi ta yi mana Khalifa da sunan shi kenan. Bayan haka kuma kin ga ai sunana ne ko me ta maimaita shi kenan? Ta ce, "To ni dai ina son sunan, kuma idan na haifi namiji za mu sa mishi suna. Kaga shi kenan an zo ƙarshen magana," ta faɗa tare da hararar shi. Yana murmushi ya ce, "To my angel, duk yadda kika ce haka za ki yi, duk abin da kike so haka za a zartar da shi." Tashi ya janyo ta ya ce, "Zo mu je in sa miki namba ukun kawai." Tana murmushi ta ce, "Kamar da gaske." Yana dariya ya ce, "Da gaske, ba kina so ba? To kin same shi." Ta ce, "Idan ba haka ba fa?" Janyo ta yayi suka faɗa kan gado. Daga nan lamarin nasu ya canja zuwa wani salon. Kallonta ya ce, "Ai kam dai bayan mun gama wannan bikin namu, bayan mun gama ziyartar wannan festival ɗin da za mu Dubai, ya kamata mu tafi honeymoon gaba ɗaya." Kallon shi ta ce, "Ai kuwa dai zan zaɓar mana inda ya kamata mu je." Ya ce, "Eh." Cike da murna ta ce, "To shi kenan, godiya nake, I love you." Daga nan suka afka duniyar da ta fi musu daɗi, duniyar da idan suka shiga ba su so ko da wasa su fito. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.